Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar, za a ji cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 3 tsakanin Rasha da Ukraine ta fara aiki domin baiwa Rasha damar bukukuwanta na tunawa da murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi a yaƙin duniya na biyu. Firaministan Birtaniya Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba kan ya sauka daga mukamin bayan da jam'iyyarsa ta Labour ta sha mummunan kaye a zaɓuka. A Najeriya, masana shari'a na ci gaba da sharhi game da ɗage shari'a da Nafi'u Bala na jam'iyyar ADC ya shigar a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta ɗage sauraron sai abin da hali ya yi.
To, cewa da ya ɗage har sai lokacin da aka abun nan, sai a ga kamar ana nufin wani dogon lokaci ne, amma ni a fahimta ana ba wai ana nufin wani dogon lokaci ne zai ɗauka kafin nan a samu wannan abun nan ba.
Haila yau a Najeriya, tsohon ministan sadarwar ƙasar kuma mai neman takarar gwamna a jihar Gombe a APC, Farfesa Isa Ali Pantami, ya lashe takobin yaƙar tsarin da aka bi wajen fitar da ɗan takarar gwamnan jihar. Ya ce bakin rai bakin fama.
Ko sanadin raina zai, babu gudu babu ja da baya. In aka yi adalci a kowane mataki, duk wanda ya samu namu ne. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki ba ne, za ka ga yaƙin da baka taɓa ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taɓa ganin irinsa ba.
To, za a ji wannan a filin Gane Mana Hanya tare da Sheikh Pantamin. Akwai kuma wani rahoton na zargin rasuwar wani yaro almajiri a hannun 'yan sanda sakamakon azabtarwa a jihar Katsina a cikin shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. An yi amanna cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 3 wadda shugaba Trump na Amurka ya samar a tsakanin Rasha da Ukraine ta kankama.
Previous truces have seen the fighting continue with both sides.
Wakilin BBC ya ce a yarjejeniyoyin dakatar da buɗe wuta da aka yi a baya sun ci gaba da yaƙi, inda kowane ɓangare ke zargin ɗayan da saɓawa. Daman an tsara za ta fara aiki ne a yau Asabar, ranar da Rasha za ta fara bikin tunawa da nasarar da ta samu ta murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi a yaƙin duniya na biyu. Shugaba Zelensky na Ukraine ya umarci dakarunsa da kada su kai hari kan dandalin Red Square da ke Moscow, inda Rasha za ta yi babban faretin sojinta. Daidai cewa a bana ba za a yi bikin sojin ba da manyan motocin yaƙi da igwa da kuma makamai masu linzami. A ƙarƙashin yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar, ƙasashen biyu sun amince su yi musayar dubban fursunonin yaƙi. Firaministan Birtaniya Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga cikin jam'iyyarsa ta Labour a kan ya sauka bayan da ta yi asara sosai a zaɓuka daban-daban a faɗin ƙasar a jiya Alhamis. 'Yan majalisar dokoki sama da 20 na jam'iyyarsa suka fito fili suna kiran da ya sauka ko kuma ya sanya wani lokaci da zai ajiye mukamin. To amma shi ko ya ƙememe, ya ce a tafau ba zai sauka ba, yana mai alkawarin shawo kan matsalolin da al'ummar ƙasar ke nuna damuwa a kansu ya kuma gina haɗin kai. A zaɓen ƙananan hukumomi na Ingila, dukkanin manyan jam'iyyun ƙasar biyu, Labour mai mulki da kuma Conservative mai hamayya, sun yi rashin nasara sosai, galibi a hannun jam'iyyar Reform UK mai ra'ayin riƙau. Haka kuma jam'iyyar ta Labour ta sha gagarumin kaye a zabukan majalisar dokokin yankin Wales, kamar yadda a Scotland ma jam'iyyar National Party ta yi nasara ta cin kujeru, wato majalisar dokokin yankin, fiye da kowace jam'iyya, amma kuma bata samu rinjayen da take buƙata ba. Gwamnatin Siriya ta sanar da kama wasu manyan hafsoshin sojin ƙasar na lokacin mulkin hambararren shugaban ƙasa Bashar al-Assad. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ce Kardal Ahmad Ayyub shine shugaban sashen bayanan sirri na rundunar sojin sama a birnin Dera, inda ta nan ne tawayen ƙasar ta Siriya ya fara a 2011. Gwamnatin na zarginsa da hannu a kai harin guba a kan yankin gabashin Ghouta da ke wajen Damascus a shekara ta 2013 da kuma hannu a kisan fararen hula.
That was one of the worst atrocities of the Civil War.
Wakilin BBC ya ce wannan na ɗaya daga cikin abubuwa na tsabar rashin imani mafiya muni da aka aikata a yaƙin basasar, wanda aka yi amanna ya kashe mutum 1,400 da suka hada da yara. Ma'aikatar cikin gida ta kuma ce ɗaya hafsan Birgediya Sahal Fajr Hassan shi ma an kama shi bisa zargin gallaza a 'yan ƙasar ta Siriya a lokacin yaƙin basasar. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna wata malalar mai da ta kai ta faɗin murabbi'in kilomita 50 a kusa da tsibirin Kharg, babbar cibiyar samar da mai ta Iran, a makon nan. Ba dai san takamaimai mai ya haddasa malalar ba da aka gani a gabar yamma ta tsibirin.
Wata ƙungiya da ba ta gwamnati ba mai lura da batutuwan rikici da kuma muhalli, The Conflict and Environment Observatory, ta ce alamu sun nuna cewa malalar ta yi kama da ta mai kuma tana kwaranya ne zuwa kudanci. Tsibirin Kharg nan ne Iran take da yawancin rijiyoyin mai da bututun mai da tankunan ajiya da dai sauran kayayyaki na harkar manta. Amurka ta tabbatar cewa za ta shirya babbar tattaunawa ta tsawon kwana 2 tsakanin Isra'ila da Lebanon ranar Alhamis da Juma'a na mako mai zuwa. Ta ce ɓangarorin biyu za su tattauna ainin akan samar da cikakkiyar yarjejeniyar zaman lafiya da tsaro. Har yanzu dai a hukumance akwai kwarya-kwaryar yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu. To amma jami'an Lebanon sun ce hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a kudancin Lebanon ɗin sun hallaka mutum bakwai a jiya Juma'a kaɗai. Ita ma ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta ce ta kaddamar da hare-haren makamai masu linzami da na ƙananan jiragen sama marasa matuƙa akan sansanonin sojin Isra'ila domin ramuwar gayya akan harin da Isra'ila ta kai Beirut ranar Laraba wanda ya kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da ke tafe. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, ana ganin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 3 wadda shugaba Trump ya samar a tsakanin Rasha da Ukraine ta fara aiki. Daman dai an shirya za ta fara aikin ne a yau Asabar, ranar da Rasha za ta fara bikin soji na tuna da nasarar da ta samu ta murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi a yaƙin duniya na biyu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A wani sako na shugaba Trump ya ce shi da kansa ya nemi a tsagaita wutar na tsawon kwanaki 3, kuma ya ji daɗin yadda shugaba Putin da Zelensky suka amince da hakan. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince da tsagaita wuta a tsakanin 8 zuwa 9 ga watan Mayu gabanin bikin tunawa da nasarar da Soviet ta samu a yaƙin duniya na biyu. Sai dai gabanin tsagaita wutar, Kiev ta ci alwashin kai hare-hare farawa daga ranar 6 ga watan Mayun da muke ciki, inda shugaban Ukraine Zelensky ya gargaɗi shugabannin duniya da ƙauracewa bikin nasarar ta Soviet da za a yi a Moscow a ƙarshen mako. Sai dai ita ma Rasha ta mayar da martani inda ta ce idan har Ukraine ɗin ta kai mata hari wajen bikin, za ta mayar mata da martani ta hanyar kai munanan hare-hare ta sama kan Ukraine. Sai dai yanzu da alama dukkan ɓangarorin biyu sun amince da tsagaita wutar na kwanaki 3 da za a kwashe ana wannan biki tare da musayar fursunoni. Sai dai an samu irin wannan yarjejeniya a baya kan rikicin, sai dai dukkan ɓangarorin biyu sun kare yarjejeniyar. Tuni dai shugaban Ukraine Zelensky ya umarci dakarunsa da kada su kai hari kan dandalin Red Square da ke Moscow, inda Rasha za ta yi babban faretin sojoji. Wannan dai shine karan farko a tsawon gwamman shekaru da za a gudanar da wannan biki ba tare da an yi baje kolin makaman sojin Rasha ba. An kuma yi gargaɗi da sanar da al'ummar birnin Moscow da St. Petersburg da cewa za a katse intanet ɗinsu ta waya saboda dalilan tsaro. Bikin da yakan ja hankalin baƙi daga ƙasashen waje masu ɗimbin yawa, sai dai a wannan karan iya shugabannin Belarus da Malaysia da na Laos da sauran manyan baƙi kalilan ne za su halarci bikin na bana.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma siyasar Najeriya, inda masana shari'a ke ci gaba da sharhi game da ɗage shari'a da Nafi'u Bala Gombe na jam'iyyar ADC ya shigar a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, ɗagewar da sai abin da hali ya yi. A shari'ar dai yana ƙalubalantar shugabancin da David Mark yake wa jam'iyyar ne. Dr. Suleiman Usman Santuraki, malami a makarantar horar da lauyoyi ta Najeriya, wato Nigerian Law School da ke Enugu, ya yi ƙarin haske akan matakin ɗage sauraron ƙarar da kuma abin da hakan ke nufi a fahimtarsa, hirarsa da Usman Minjibir.
Kasan ita kotu in tana sauraron kara, duk lokacin da ɗaya daga cikin waɗanda suke ko wanda ake kara ko wanda ya kai kara suka nemi cewa kotun ta duba ko tana da hurumi na sauraron karan, ko suka nemi a ɗage karan a gaban kotun, to dama wannan shine abun da kotu ke yi, domin kasan shi wanda ya shigar da kara cewa yi sun nemi a shugaban alkalai, wato chief judge, cewa ya ɗauke karan a gaban wannan kotu bayan da ita kotun koli ta ba da matsayinta akan wannan issue, suka ce su kara dawowa inda ake karan. So da suka faɗa ma kotun cewa su sun rubuta ma alkalin alkalai cewa ya ɗage karan a gaban wannan kotu, to shine shi alkalin sai ya ce to bari ya ɗaga ya jira har sai lokacin da ya samu abun nan daga wurin shi alkalin alkalai ko me zai faɗa. So hakan na nufi an tsayar da karan har sai an samu abun da alkalin alkalan ya faɗa, ko ya ce ya ɗage ya kai wani kotun, ko ya ce ya ci gaba.
To kamar bisa doka akwai wani wa'adi haka ko lokaci da ake sa ran shi alkalin alkalan ya kamata ya mai da martani ko a ɗau wani mataki haka?
A'a, ba wani lokaci, amma.